Manufar ita wannan horarwa shine domin a ƙara tunatar da masu aikin yaɗa labarai akan yanda ya kamata su bi domin iya binciken wani labari, kamar bincike mai zurfi, ta yadda idan suka kammala bincikensu suka kuma ba da labarin, duk wanda ya kalli wannan labarin ko ya ji shi zai gamsu da cewa an taɓo kowane ɓangare da ya shafi wannan labari. Kamar yadda ka sani, wannan batu ne na yin bincike, wanda kuma ka san bincike bai yiwuwa a yi shi a cikin lokaci kaɗan, sai an tsaya sosai, an ɗauki ɗan wani lokaci an duba, mai yiwuwa kila akwai wasu takardu ko wasu bayanai da suke tattare, a karanta su, a gano menene tartibin wannan lamari, a kuma yi magana da wa'anda abin ya jiɓinta, a ji nasu ɓangaren, kana a iya haɗa shi kan shi labarin, ta yadda duk wanda ya kalli labarin, idan a talabijin ne ko kuma ya ji shi in ta rediyo ne ko wata kafa dai ta saurare da kunne, zai ga cewa eh, lallai an yi ma wannan batu adalci.
Rahoto irin wannan na buƙatar jajircewa. Kana ganin 'yan jarida da ke wannan yanki za su iya ɗaukar lokaci suna gudanar da wannan, duba da irin haɗarin da yake tattare da shi?
To, ai ba wai kowanne ne ke da haɗari ba, kuma in aka ce haɗari yanzu ana neman kawai kaman a nemi kar a yi ne, a nemi ba da dalilin kada a yi. Shi dama ba wai rahoton aikin kullum kullum ba ne ba. Za ka tsaya ne ka yi nazari ka ga cewa a'a, ai kau wannan batu yana buƙatar a bincike shi. Yanzu misali, da nike daga ɗakin da na sauka a wannan wuri, abu guda da na kalli waje da ya ɗaukan man hankali shine wasu rukunin gidaje masu yawa da aka yi, wanda ina tsammanin gwamnati ce ta fara su kuma ta kasa gama su. Da alama daga yanda na ga ruwa ya bugi bulo ɗin har sun riga sun canza kala, an ɗauki tsawon shekaru kila ba aiki. Abu ɗaya da ya zo man shine, me zai hana a yi bincike kan wannan? Me ya tsaida? Shin kwangilar da aka ba da ce ba a biya ba, ko kuma sauyin gwamnati ne ya kawo wannan abu, ko kuma menene? Saboda gashi an narkar da kuɗi, daga ganin da nake ma wurin akwai ɗaruruwan gidaje, amma kuma ga su nan ba a kammala ba. Daga can nesa na hangi wasu an kammala su. To kaga wannan abu ne da ke buƙatar lokaci, kila sai ka ɗauki wajen wata guda kana bibiyar shi, bayan ka ɗau hoton gurin, ka je ka yi binciken shin wace ma gwamnati ce ta ba da, akan nawa ne, ya aka yi, me aka biya, a yi magana da jami'an gwamnati, a yi magana da sauran mutanen gari, kila wa'anda suka yi tsammani in an gama su za su ci gajiyar abun. To kaga sai a yi labari a nuna cewa kila ya kamata gwamnati, ko da ba ita yanzu ba ita ta fara ba, kuɗin da aka narka kar a yi asarar su, a zo a gama. Kaga ai ba magana wai wani abin nan ba ne ba. Aikin jarida ba wai kullum na cewa kaman ko an ɗaura yaƙi ne da masu mulki ba, a'a, wata sa'a gyara kayanka ne, wanda an ce bai zama sauke mu raba ba, shine abin nan ɗin.
Ko me yasa ita wannan cibiya ta Daily Trust ta ga ya kamata ta ci gaba da gudanar da irin waɗannan taruka na horaswa zuwa ga 'yan jarida?
Saboda muhimmancin tunatarwa, ko a addini ai kaga duk komi kusan mutum kowa ya sani, daga sadda ka balaga ka san yawancin abubuwan da suka shafi ko yin sallah ko azumi ko fidda zakka da dai sauransu. To amma kaga ai bai hana kullum ana ci gaba da wa'azi ba. Tunatarwa tana da amfani, domin wata sa'a ko da kana yin wani abun kila ba daidai ba, sai ka ƙaru da shi. Wani abun kuma kila in abu ne mai zurfi baka san da shi ba. To domin haka sai ya zamanto damar ka zo ka san shi don ka riƙa gyara aikinka. Shine babban manufa ɗin. Wanda kuma dama bai san irin wannan aikin jarida mai buƙatar zurfin bincike ba, shi kuma sai ya zo ya sani sai ya fara. Wato za ka iya yi akan komi. Kuma a tuna da cewa aikin jarida ba kawai ai gwamnati ba, ko kamfanoni. Yanzu a nan ba akwai kamfanin Sokoto Cement ba, wanda yanzu an maida shi hannun BUA da suka saye shi? Ko a kansu za a iya, shin suna yi ma al'ummar da suke wurin nan adalci, ana ɗaukan mutane aiki, ana tallafa ma wurin da ake samun wannan arziki da sauransu. To ba kawai kuma ko ƙaramin kamfani, ko da mai kilishi ne, za ka iya yin labari akan shin wannan sana'ar kilishin tana amfanan al'umma ko.
Kawai aljihun mai kilishin ne komi ke tafiya.
Ka yi kira a wurin jawabinka zuwa ga waɗanda suka samu kansu a wannan fanni, waɗanda ba ainihi fannin suka karanta ba, da su ƙara buɗe ƙwaƙwalwarsu da hazaƙa domin su shiga su kuma aiwatar da abin da ya dace. Ko me za ka ce, za ka bayyana a Hausa game ga wannan kiran da ka yi?
Eh, dalilin yin kiran shine na ba da misali da ni kaina ban karanta yanda ake aikin jarida a jami'a ba. Na karanta adabin Turanci ne, English literature na yi digiri ɗina na farko da na biyu. Don haka haye ne ba gadon ba ma koya mana aikin jarida, amma saboda ina da sha'awa shi yasa da kaina na riƙa karanta littattafai, na riƙa bibiyar abubuwan da zan riƙa ƙaruwa da su ta yanda zan iya yin aikina ya kuma gamsar da wa'anda za su saurara ko kuma za su ga abin da na yi. Don haka kowa zai iya yi, musamman a wannan zamanin. A wasu wuraren za ka ga wasu likitoci ne yanzu, ko a CNN ba ku ga wani Dr. Sanjay Gupta ba, likita ne. Kan duk abin da ya shafi lafiya shi ne yake yi masu abin nan. Wani injiniya ne, yanda zai fahimci al'amura maybe da suka shafi gini da sauransu ya fi wanda bai san wannan ba. Za ka iya karanta komi, ko nahawu ne, ko Larabci ne, ko addini ne, ko mene ne. Abu guda dai da ake so shine ya zama kai kana da ƙoƙari da jajircewa na cewa ka san ga wannan abu da kake yi, ga yanda za ka kuma ƙara yin shi ya fi kyau. An ce ko kana da kyau ka ƙara da wanka. To don haka abin da duk ka karanta a jami'a ba shi ne dalili ba, in dai kana da sha'awa. Wasu za su karanta ma, amma sai ka ga sun je sun ɓige yin wani abu daban. To don haka babban abin shine sha'awar da kake da ita da kuma ƙoƙarin kullum ka ƙara to hazaƙar yanda kake yin aiki ɗin ta yadda za ka cimma manufarka. Kuma a wannan zamani da komi yake a sauƙaƙe, daga wayarka ba bayanin da ba za ka nema ba, ba sai ka je wani guri ba. Da kuwa kun ga ko waya telefon sai wane da wane ke da ita, ta girke ce a gida. Yanzu kau kowa yana da ita, kuma tana da intanet, tana da menene, za ka ga me ke faruwa a Australia da ka danna ka yi tambaya.
To da ƙarshe me fatanka?
Fata ta shi ne wannan horarwa ta zaburar da masu aikin jarida a wannan yanki ta yadda za su ci gaba da saukar da nauyin da ke kawunansu, saboda a kawunan 'yan jarida masu nemo labaru abin ya ta'allaka cewa su riƙa yin tambayoyi kan al'amuran da suka shafi dukiyoyin jama'a. Shin ana amfani da su yanda ya kamata ko a'a? Shin masu mulki suna abin da ya kamata ko suna yin son ransu? Shin can da aka ce za a yi kwata, an yi kwatan nan yadda ya kamata ko kuma an yi son zuciya? Wancan asibitin akwai magani ko babu? Waccan kasuwar da ake ansan kuɗin shigarta, ina suke shiga? Shi ne babban aikin ɗan jarida, shi ya sanya har a cikin tsarin mulki aka faɗi aikin ɗan jarida. To kamata ya yi kar mu bari wannan nauyi da ke kanmu mu zama muna cin amanar shi, saboda ko kanshi sai Allah ya mana tambaya, tunda dai kanshi ta hanyar nan muke cin abinci. To idan ba ma yin aikin da ya kamata, ka ga ba mu sauke nauyin da ke kawunanmu ba.